الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 15 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 30 ga watan tara 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasi na 99 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 326 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah za mu tashi aya ta 30. Muna addu'a Allah ya mana jagora, Allah subhanahu wata'ala ya arzikta mu da ikhlasi, ya mana muwafaqa, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya ba ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu nufin mu da sharri, Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga sharrinsu, ya ba mu shekara mai albarka, ya ba mu damana mai albarka. Za mu tashi aya ta 130, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wannan ayar ta ratso, ko wannan ayoyin da ita da ayoyin da za su biyo bayanta sun ratso tsakankanin bayani da Allah subhanahu wataala yake mana a cikin wannan sura game da abin da ya shafi yaƙin Uhud, wanda malamai suka ce ba wata fuska ta munasaba da ta bayyana wajen faɗuwar wa'innan ayoyi a cikin wannan siyaki da ake magana akan yaƙin Uhud, domin ayoyin da suka gabata sun faro magana akan yaƙin Uhud, yanzu kuma an ratso da wa'innan ayoyin da suke magana akan riba da abin da zai biyo baya. Nan gaba idan mun je da izinin Allah aya ta 137, za a dawo kuma a ci gaba da magana akan yaƙin Uhud, tun daga faɗin Allah ta'ala qad khalat min qablikum sunan zuwa ƙarshe, har zuwa aya ta 171, yastabshiruna bi ni'matin min Allah. Wannan duka ayoyi ne da za su yi magana akan yaƙin Uhud. To menene dangantakar ko menene munasabar gitto wa'annan ayoyin magana akan riba da abin da zai biyo baya a tsakankanin siyakin da ake magana akan yaƙin Uhud? Malamai suka ce ba wani abu da ya bayyana a gare mu na fuskar dangantaka. Ibn Atiyya yake cewa wala ahfazu sababan fi dhalika marwiyan, ya ce ban kiyaye wani sababi da aka ruwaito daga magabata ba da ya janyo dalilin haka ko dalilin faruwar haka. Fakhruddin Arrazi a cikin tafsirinsa yake cewa daga cikin mutane akwai wanda suka ce a yayin da Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da muminai zuwa ga abin da yake shine mafi kyau, shine mafi zama maslaha a cikin rayuwarsu, wanda shine al'amarin jihadi, to sai aka biyo bayan wannan da abin da zai iya shiga cikin umarni da hani, sai aka biyo bayan wannan da abin da zai shiga cikin umarni da hani da Allah subhanahu wata'ala yake yi a shari'ance. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulur riba zuwa ƙarshe, sai ya ce fala ta'alluqa lahuma bima qablaha.
Sai zama babu wani abin alakantuwa da wa'annan ayoyin da ayoyin da suka gabace su. Ke kawai an yi magana ne akan abin da ake, wato bayan an yi magana akan abin da ya fi zama maslaha ga masu imani, wanda shine jihadi, to kuma sai aka ci gaba da bayani akan abin da ya shafi umarni da hani. Alqaffal yake cewa wannan ya faru ne a lokacin da mushrikai suka ciyar da dukiyoyinsu wajen wato assasa sojojinsu na yaƙi. Mushrikai sun kashe maƙudan kuɗi wajen wato fito da sojojinsu da za su zo a yi wannan yaƙi na Uhud. Sun tattara kuɗi masu yawa kuma sun kashe kuɗi don a zo a yi wannan yaƙin na Uhud, kamar yaƙi ne na ɗaukar fansa a wajensu, fansar abin da ya faru da su a yaƙin Badar. To sun kashe kuɗi masu yawa, galibin kuɗin da suka kashe wajen assasa waɗannan sojoji nasu kuɗi ne na riba, kuɗi ne da suke samu daga riba. To sai aka ji tsoron wannan nan ya shiga cikin musulmi, su ma ya kasance su ci gaba da ta'ammuli da riba, saboda sun ga wa'annan sun yi amfani da ita wajen yakar su, to su ma bari su ci gaba da amfani da riba wajen yin wasu abubuwa na rayuwarsu. To sai aka ji tsoron faruwar wannan, to sai aka ambaci wannan. Wanda shine abin da Alqaffal ya faɗa, wanda wannan abin da ya fahimta ne. Ibn Arafa shi ma yake cewa a yayin da Allah subhanahu wataala ya ambaci wa'idin kafirai, wa'idi wato na narkon azaba, alkawarin azaba da aka yi wa kafirai, to sai ake son a nuna wannan azabar ba wai ta taƙaita ba ne ga kafirai kaɗai, hadda masu saɓo Allah yana yi musu azaba a ranar gobe kiyama. To sai Allah ya so ya ambaci ɗaya daga cikin dalilan da yake janyo a yi wa mai saɓo azaba, ba wai kafiri kaɗai ake yi wa azaba ba, hatta masu imani amma ya zama suna yawan aikata sabo irin cin riba da sauran ayyukan sabo, to wannan zai iya zama dalilin su fuskanci azaba duk da ba za su dawwama a ciki ba. Yace to sai sa aka ambaci wata sura daga cikin surori na sabo da yake iya janyo wa mumini azaba idan yana aikata shi, shi yasa sai aka ambaci riba. Ibn Ashur yake cewa ba wani buƙata na sanin menene dangantaka, ba wani buƙatar wannan na sanin cewa menene dangantakar kawo wannan ayar ko wa'annan ayoyin a tsakankanin magana akan yaƙin Uhud. Yace saukar surori yana karɓar idan wani abu ya faru a tsakankanin wani abu da yake a tsakankanin saukar sura, sura tana cikin sauka sai wani abu ya zo ya faru, to wannan abin da ya faru ana iya ratsa shi a cikin wannan sura wanda baya da alaka da sura. Yace da haka ba dole ba ne sai an samu dangantaka na kawo wata aya tsakankanin ayoyi, ba dole ba ne sai an samu dangantaka. Yace dan haka shi yana ganin ayar ta iya zama ana cikin bayani sai ta sauka, sai a ɗauko ayar sai a sata, tunda ta sauka a daidai lokacin da wa'annan ayoyin suke sauka. Yace idan mutum ya tambaya ya ce to menene buƙatar a kawo bayani akan riba a aya guda ɗaya, takaitaccen bayani akan riba, alhali a cikin Suratul Baqara an riga an yi magana akan riba kuma an faɗaɗa bayani a Suratul Baqara, kamar da mun bi ta kan wa'annan ayoyi mun yi bayani wato ainihin daidai daidai gwargwado abin da ya sawwaka. To menene kuma buƙatar a sake maimaita magana akan riba a nan bayan an yi magana akan riba a baya? Ibn Ashur yake cewa to wannan ayar ita ta fara sauka, ta riga na Suratul Baqara din sauka, sai da wannan ayar ta sauka kamar ta sauka ne a matsayin shimfiɗa gaba da waɗancan ayoyi, shimfiɗa ga waɗancan ayoyi na Suratul Baqara. Bayan an ɗan yi bayani a taƙaice a nan, daga baya kuma sai aka saukar da haramcin riba a Suratul Baqara da kuma tafasil na bayani dalla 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 dangance da wannan. Da haka wannan shine abin da malamai suka faɗa na dalilin gitto wa'annan ayoyi a tsakankanin magana akan yaƙin Uhud. Don haka buɗe magana da kira, a buɗe magana da kira, wannan yana nuni zuwa ga muhimmancin abin da za a kira mutane zuwa gare shi, domin shi annida yana wajabta farkuwa da faɗakuwa game da abin da ake son a gaya wa mutum. Kana kiran shi to hankalin shi zai dawo gare ka. To duk wani khitab, duk wani magana wanda ake so a kula da shi, a ba shi cikakkiyar kulawa, to akan gabace shi da wani abu da za a faɗakar da mutane, da wani jan hankali kafin a yi bayanin.
Sai a gabaci bayanin da wani abu da zai ja hankalin mutane, ya farkar da su, ya dawo da hankalinsu kan abin da ake so a yi musu bayani game da shi. Shi yasa fuskantar kira zuwa ga muminai aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, aka kira su. Wannan kira dan a faɗakar da su ne, kuma kiran aka fuskantar da shi zuwa ga masu imani. Wannan yana nuni zuwa ga wasu fa'idodi wanda mun sha ambaton wasunsu a baya. Fa'ida ta farko da yasa aka kira masu imani, fa'ida ta farko shine domin zaburarwa da kuma kwaɗaitarwa game da abin da bayanin da zai biyo baya kunsa. Kamar ana zaburar da su ne, ana kwaɗaitar da su cewa bayanin da za a zo muku da shi to bayani ne mai muhimmanci. Domin kiran mutum da sunan imani, wannan yana nuni zuwa ga cewa an kira shi ne domin a, wato an kira shi ne da wannan sifar don a nuna masa cewa wannan kira yana da tasiri kuma yana da alaka da sifar da aka sifata shi da ita, wanda shine imani. Kamar ka ce wa mutum ne ya karim akrim daifaka, ka ce ya kai mai yawan kyauta, mai karamci, ka karrama baƙonka mana. To kaga an gaya masa wannan, ka ce masa ya karim, kaga wannan min babil ighra, kamar kana zabar da shi ne, kana kwadaitar da shi ne. Ma'ana min ajali karamika akrim daifaka, min ajali karamika, saboda karamcinka to ka karrama baƙonka. Ko ka ce ya rajul utruku safla, ya kai namiji ka daina yin aikin kaskanci mana. An kira shi rajul saboda a nuna cewa kai namiji ne mai ƙwazo, to kada ka mayar da kanka kaskantacce. Ko a ce ya halim utruku safha, ya kai mai juriya, ya kai mai haƙuri, ka daina wauta mana. Ma'ana wauta ba aikinka ba ne a matsayinka na mutum mai juriya, mai haƙuri da abin da ya kama da haka. Don haka manufa game da irin wannan kira don azaburar, ana yin hakan ne a kira ka da sifa, da wata sifa don a zaburar da kai, don a kwadaitar da kai game da manufar wannan sifa da aka sifata ka da ita. Sannan kuma yana fa'idantar da lazimtar wannan abin da aka kira ka zuwa gare shi, to wannan yana daga cikin manufofin imanin. Lazimtar abin da aka kira ka zuwa gare shi to yana daga cikin manufofin imanin. Idan ka aikata shi to wannan yana zai tabbatar da cewa eh, ka zama ka tabbata cikakken mai imani. To wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe kowane mumini mai gaskiyar imani to dole ya amsa kiran Allah da zai yi a cikin wannan sura ko a cikin wannan aya na abin da ya shafi hani game da riba. Sannan abu na uku, yana fa'idantar da sabawa wannan umarnin to zai janyo wa mutum tawaya a imaninsa. Wannan a wajen Ahlus sunna suna da fahimtar imani yana karuwa kuma yana raguwa. Sabanin a wajen Khawarij, wanda suke da aƙida ta Khawarij, su suna ganin idan mutum ya aikata aikin sabo irin su riba da sauransu to ya bar musulunci gaba ɗaya, jininsa ya halatta kuma a lahira zai dawwama a wuta. Wannan ba aƙidar Ahlus sunna ba ne. Haka Mu'tazila suna ganin idan mutum ya aikata kaba'ir, misali ya aikata riba, ya bayar da riba ko ya ci riba, to ya bar imani bai shiga kafirci ba, yana manzila bainal manzilataini, amma in ya mutu kuma zai dawwama a wuta. Bambancin su da waɗancan, shi ba sa halatta jininsa a duniya, amma su Khawarij suna halitta jininsa da dukiyarsa da sauransu. Amma su Mu'tazila ba sa halatta jininsa a duniya, amma a lahira sai suka haɗe da Khawarij cewa zai dawwama a wuta. Su kuma Murji'a suna ganin wanda zai aikata aikin sabo to yana nan da imaninsa cikakke, ba abin da ya shafi imaninsa, domin su imani a wajensu baya raguwa baya karuwa. Da haka mutumin da zai ta ta'ammuli da riba a rayuwarsa tun farkon rayuwarsa har ƙarshen rayuwarsa, a wajen Murji'a imaninsa yana nan cikakke, ba abin da ya shafe shi. To kaga wannan ya saba wa aqida ta Ahlus sunna, wanda su a wajensu imani yana karuwa yana raguwa. Idan ka aikata abin nan da aka kira ka zuwa gare shi, aka ce ya ku masu imani, to idan mumine suka aikata abin nan da aka kira su ko aka hane su game da shi, to wannan zai ƙara musu imani. Idan suka saba, in abin da aka ce su yi ne suka ƙi, ko abin da aka ce kada su yi ne suka aikata, to wannan kuma zai janyo imanin su ya tawaya. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna. To a nan akwai nuna girmama sha'anin riba da kuma haɗarinta. Fuskar da ya nuna haka saboda an buɗe ayar da za ta yi magana akan riba da kira, kiran kuma zuwa ga masu imani. Wani ya nuna cewa sha'anin riba yana da girma, wanda sai da aka ja hankali kafin a ambace shi.
Kuma aka fuskantar da kiran zuwa ga masu imani don a nuna muminai ne kaɗai suke iya kiyaye wannan sha'ani da ya shafi riba, wanda ba masu imani ba ba za su iya kiyayewa ba. To wannan yana nuna girman sha'anin riba, wanda kuma ya kamata wato musulmi ko masu imani su guje ta. Faɗin Allah da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani. Haka wannan jumla take zuwa mutlaqa a cikin Alkur'ani, sai da ce ya ku masu imani ba tare da an faɗi abin da suka yi imani da shi ba. To amma wannan imanin an ƙayyade shi da abin da yake wajaba a yi imani da shi. An ƙayyade shi, ba wai imani ba ne mutlaq da za ka yi imani da komai da komai. Duk da an yi itlaki an ce ya ku masu imani, ba a faɗi abin da suka yi imanin da shi ba, amma mun san cewa wato kira ne ko kuma imani, imani ne wanda yake muqayyad, muqayyadun bima yajibu al-imanu bihi. An ƙayyade shi ne da abin da yake wajaba a yi imani da shi. Shi yasa a wasu ayoyin Allah yake ƙayyade abubuwan da ake so a yi imani da shi. Zan taɓo ayar, malam ba sai ka ja ta ba dan tsawo gare ta. Faɗin Allah walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Kaga nan ana ƙayyade abin da ake so a yi imani da shi din. Albirru shine man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. A wannan abubuwa ne da su ne ake so ka yi imani da su, sannan ka shiga daga cikin wa'annan da aka kira a wannan ayar aka ce ya ayyuhal ladina amanu. Manzon Allah kuma ya ƙara bayyana wa'annan abubuwa da ake so a yi imani da su a cikin hadisai ko a cikin hadisi ingantacce, ya bayyana su a matsayin abubuwa ne guda shida wanda su ne usulul iman. Su ne usulul iman, abubuwa guda shida ne ake son a yi imani da su, su ne shika-shikan imani. Na farko al'imanu billahi, na biyu wa mala'ikatihi, na uku wa kutubihi, na huɗu wa rusulihi, na biyar wal yawmil akhir, na shida wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan su ne usulul iman. Su ne in an rasa ɗaya daga cikinsu, an rasa imani wato game da ɗaya daga cikin wani abubuwa guda shida, to imanin mutum yakan rushe. Sannan kuma sai ya zamo abin da ake nufi da imani ba wai mujarradin gaskatawa kaɗai ba, ka ce na gaskata Allah, na gaskata mala'iku, na gaskata littattafai, na gaskata, ba mujarradin tasdiki kawai ake buƙata ba, bal abin da ake buƙata al-iqrar, ko kuma abin nan al-iqrar al-mutadammin, ko kace al-mustalzimu lil qabuli wal iz'an, wato gaskatawa wadda take tare da iqrarin da yake lazumtawa mutum karɓa da jawuwa. Irin imani da gaskata wanda zai lazumta maka ka karɓi duk abin da aka zo da shi ƙarƙashin kalmar imani, ka kuma jayu ga dukkan abin da aka zo maka da shi. Amma mujarradin gaskatawa kadai baya mayar da mutum mumini. Kamar irin gaskatawar Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali, ya gaskata annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya faɗi haka a cikin waƙensa, amma bai karɓa ba kuma bai jawo ba, ba samu alqabul wal iz'an daga wajensa ba. Shi yasa lokacin da ya zo mutuwa, manzon Allah ya zo ya talakana masa kalmar shahada domin ya mutu akan kalmar shahada, a samu karɓa da lafazantawa daga wajensa, amma ba a samu ba. Shi yasa imani wannan bai amfane shi ba, ba a karɓi imaninsa ba, domin shi lam yaqbal wa lam yuz'in, bai karɓa ba bai jawo ba. To dole a cikin abin da ya shafi imani fala budda min qabulin wa iz'an, dole a samu karɓa da jayuwa. Iz'ani shine inqiyad, shine jayuwa ga dokoki na imani. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kamar ana cewa aminu bima yajibu, abin nan, alladhina amanu bima yajibu al-imanu bihi, ya ku waɗanda suka yi imani da abin da ya wajaba a yi imani da shi, wanda su ne al'amurra guda shida da manzan Allah ya ambata a hadisi da muka yi ishara zuwa gare shi ɗazu. Imani da abubuwa guda shida wanda su ne shika-shikan imani. To Allah ya kira wa'annan muminai ɗin ya ce la ta'kulur riba adhafan mudha'afa. Ya ce la ta'kulur riba, kada ku ci riba adhafan, wato linkin, mudha'afa balinkin, linkin balinkin. Adhaf wannan hal ne, mudha'af na'at ne nashi, ma'ana kada ku ci riba a halin linkawa, mudha'afa wato linkawa bisa linkawa, duk kana iya faɗar wannan, wato adhafan mudha'afa, linkin balinkin. La ta'kulur riba, kada ku ci riba wanda za ku lillinka, wato abin da ya shafi linkawa mutum riba ɗin bisa linkawa. Misali, idan ka bashi riba, sai ka ce to nan zuwa lokaci kaza za ka bani ruɓa nan, za ka maido min kuɗi na tare da ƙarin kaza. Idan lokacin ya yi bai biya ba, sai a ƙara linka masa. Idan lokaci na gaba ya yi bai biya ba, sai a ƙara linka masa. Misali, a bashi miliyan 1, a ce nan da shekara guda za ka dawo da shi miliyan 1.5. Idan shekaran ta zo bai biya shi, to za ka dawo da shi miliyan 2, in ƙara maka wata shekara. Idan shekara ta biyun ta dawo bai biya ba, to zan ƙara maka shekara ɗaya, amma miliyan 3 za ka kawo. Kaga ad'afan mudha'afa, linkawa wadda ake ci gaba da lillinkawa daga lokaci zuwa lokaci. To kada ku yi wannan. Nan an ambaci ci, aka ce la ta'kulu. Ci abu ne wanda yake sananne, wanda shi da saɓanin sha. Duk da kalmar abin nan ci, wani lokacin in an ambace ta ita kaɗai tana kunsar har da sha, amma in an kawo su duka, to wannan ya zama ci shi ne abin da za ka tauna, ka tattauna, ka haɗiye. Sha kuma shi ne abin da ba sai an tauna shi ba ake yi. Duk abin da ba sai an tauna shi ba ake haɗiye shi, to wannan sunansa sha. Duk abin da kuma ba za ka haɗiye shi ba sai ka tauna, to wannan sunansa me? Sunansa ci. To dan an yi amfani da kalmar ci, wa duk da kaga ya saba wa kalmar sha, ya saba wa kalmar sa sutura. Sa sutura ba ci ba ne. Ya saba wa kalmar gurin zama, gina gidan zama da zaka zauna a ciki, kai wannan ba ci ba ne. Da sauran dangin amfani da aka san ana yi da dukiya, duk ba ambaci wannan ba, sai aka ce kada ku ci riba. An yi ta'abiri da ci saboda shine akhassu ma yakun fi mulabasatil insan, shine mafi keɓantuwar abin da yake kasancewa wajen lazimtar mutum. Wato a rayuwar mutum ci shine gaba da komai. Abin da zai shiga cikin cikinka ya fi cakuɗuwa da kai fiye da abin da za ka sa na sutura, domin kawai wannan zai kwanta ne a fatar jikinka. Amma shi wannan abin da za ka ci zai shiga jikinka ma ya zama ya gina maka jiki, ya zama jininka, ya zama tsokarka. Kaga ba zai zama ɗaya da sutura da zaka sa ba ko gida da zaka gina ka shiga ciki ka kwanta. Da haka mafi makurar abin da yake kasancewa ta fuskar amfani da ɗan adam yake yi da dukiya shine ci. Shi yasa sai aka hana ci, aka ce la ta'kulur riba, aka ce kada ku ci riba. Mutum idan ya kasance ya rasa wa'annan abubuwa gaba ɗaya na dangin amfani, ya kasance ba da abincin da zai ci, yana cikin halin jin yunwa, ba da suturan da zai sa, ba da gidan da zai zauna, kuma ga yunwa ta mace shi, to sai aka ɗauki kuɗi aka bashi. Cikin ukun nan wanne zai fara? Riga zai fara zuwa ya saya, ko gini gida zai je ya fara ginawa? Abinci zai fara nema. Sai ya ci abinci ya ƙoshi, hankali ya kwanta, sannan a yi magana sa sutura, sannan a yi maganan gidan zama. To kaga abinci shine gaba. To shi yasa sai aka ambace shi, domin shine mafi tsananin abin da yake zamowa larura ga ɗan adam. Shi yasa Allah ce la ta'kulur riba. Riba a lugar Larabci shine az-ziyada, shine ƙari. Daga nan aka samu faɗin Allah ta'ala fa iza anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat. Idan muka saukar mata da ruwa, ƙasa kenan, Allah ta'ala ya ce ihtazzat, to takan girgiza, ta kumbura, ta girgiza, wa rabat, sai ta kumbura ta ƙaru. Kenan riba shine az-ziyada, ƙaruwar abu. Sannan kuma akwai kalmar arruba, ita ma duka 'yan gida ɗaya ne da riba. Arruba shine jam'u rabiya. Rabiya wato ana amfani da kalmar lil makanil murtafi, ga gurin da yake mai tudu, maɗaukaki, min al-ardi, ƙasa wadda take mai tudu, Jigawa mai tudu haka, to ana kiranta arruba. Kenan duk abin da yake karuwa an kira ta ruba saboda guri ne da ya karu ya tudu in an danganta da sauran gurere ko sassa da yake ban ƙasa. Kenan abin da ake nufi da riba a nan ana nufin riba ta shari'a, ba a luga ba. Ana nufin arriba a shar'iyya, ana nufin riba wadda take shari'a, wadda shari'a ta yi magana da ita, wadda ita ce ziyadatun wa nas'un, ƙari ko jinkiri. Damar riba iri biyu ne, ko ta ƙari ko ta me, ko ta jinkiri. Akwai ribal fadl, akwai kuma riban nasi'a. Akwai riba ta ƙari, akwai kuma riba ta jinkiri. Idan ƙari aka samu, to wannan ana kiransa ribal fadl.
Idan jinkiri aka samu, wannan ana kiransa riban nasi'a. Sai ya kasance riba tana kasancewa a wata dukiya keɓantacciya, ba a cikin ko menene aka yi ƙarin riba take shiga ba, ba a cikin koma menene aka yi jinkiri riba take shiga ba. Akwai wasu abubuwa keɓantattu da shari'a ta keɓance, wanda a cikinsu ne in an samu ƙarin ko jinkirin riba take shiga. Manzo Allah ya bayyana wa'annan abubuwa a cikin hadisi ingantacce, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, yana cewa: az-zahabu bil-zahabi wal-fiddatu bil-fiddati wal-burru bil-burri wat-tamru bit-tamri wash-sha'iru bish-sha'iri wal-milhu bil-milhi. Annabi yake cewa zinari da zinari, azurfa da azurfa, alkama da alkama, dabino da dabino, sha'ir da sha'ir, wal milhu bil milhi, gishiri da gishiri. Idan za a yi musayarsu da juna, to a yi musayarsu yadan biyadin, mislan bi mislin, hannu da hannu, kuma daidai wa daida. Faman arba abin nan, duk wanda faman zada aw istazada faqad arba. Duk wanda ya ƙara ko ya nemi a ƙara masa, to yayi riba. Duk wanda ya ƙara ko ya nemi a ƙara masa, to shine wanda ake cewa yayi riba. Hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, Kitabul Musaqat, babu sarfu bai'i dhahab bil warqi naqdan, hadisi mai lamba 1587. To wannan abubuwa guda shida malamai sun yi ittifaki, ba wanda ya saba akan gudanar riba a cikinsu. Idan aka yi cinikinsu da juna, aka yi cinikin jinsinsu da juna, aka yi musayar jinsi da irinsa, to dole a samu sharaɗi guda biyu su cika: at-tasawi wat-taqabud fi majlisil bai'i. Dole abubuwa guda biyu su cika. Misali, idan za a yi musayar azurfa da azurfa, ko zinari da zinari, ko kuma za a yi musayar alkama da alkama, zan baka alkama, kai ma ka bani alkama. Mai yiwuwa tawa wani nau'in alkama ne daban, kai ma naka wani nau'i ne daban. Taka ja ce ko fara, ko tawa ta ne wadda aka noma Nijar ce, taka wadda aka noma Najeriya misali, ko tawa ta bana ce amma taka ta bara ce, amma za mu yi musayar su da juna. To dole a cika sharuɗa guda biyu, daidai wa daida, babu ƙari. In an ƙara ya zama ribal fadl. Sannan at-taqabud fi majlis al-aqd, kowa ya karɓi nashi a nan take. In an yi jinkiri, to ya zama riban nasiya. Wannan idan an yi musayar jinsi da jinsi irinsa. Amma idan aka yi musayarsa da jinsin da ba irinsa ba, amma shi ma jinsi ne wanda yake riba tana shiga. Misali, a yi musayar alkama da me? Da dabino. Za ka ba ni alkama in baka dabino. To yanzu nan abu ɗaya ake buƙata, sharaɗi ɗaya ake buƙatar ya cika, shine kowa ya karɓi nasa nan take. Amma in an samu fifiko ba laifi, ana iya bani tiya 2 na dabino in baka tiya 1 na alkama, kwano 2 na dabino in baka kwano 1 na alkama misali, ko akasin haka, ba laifi, saboda sun bambanta da juna, alkama daban, dabino daban, ba jinsi ɗaya ba ne. Amma kuma dole a yi hannu da hannu. Idan aka samu jinkiri, to an samu riban nasiya. Amma idan za a yi musayar wa'annan abubuwa da na ambata, da abin da ya shafi zinari da azurfa, ko abin da ya tsaya a madadinsu a yau wanda shine kuɗi, to nan babu laifi, ana iya yin kowane iri mutlaƙan. Misali, za mu yi musayar shinkafa da kuɗi. Zan baka shinkafa ka bani kuɗi, zan baka kuɗi ka bani shinkafa, abin nan ka bani alkama, zan baka kuɗi ka bani dabino. To wannan babu laifi a samu fifiko, ba laifi kuma a samu jinkiri, a nan babu matsala. Inda ya tsakanin zinari da azurfa ne, ko abin da ya tsaya a madadinsu wanda su ne kuɗi, za a yi musayarsu da wa'annan abubuwa wanda duka hadisin ya kawo, wanda hadisin ya kawo su gaba ɗaya. To in dai tsakaninsu da kuɗi ne, to wannan ba matsala, ko da an samu jinkiri ko kuma an samu fifiko. To wannan shine. Idan kuma za a yi musayar abin da riba take shiga da wanda riba ba ta shiga, shi ma nan kuma babu matsala. Misali, za a yi musayar alkama, wanda kaga hadisi ya ambaci alkama tana daga cikin abin da riba yake shiga. To za mu yi musayarta da abin da riba ba ta shigarsa, shine misali da alkama da siminti. Za ka ba ni kilo 100 na siminti, in baka ne kuma alkama.
To wannan ana iya baka kilo 200 na alkama, ka bani kilo 100 na siminti, ba matsala. Kuma ana iya samun jinkiri, saboda shi siminti baya daga cikin abin da riba take shigarsa. Wannan ne riba take shiga, amma wannan riba ba ta shiga. To wajen musayar su da juna nan ba laifi a samu fifiko ko a samu jinkiri shi ma a nan. To amma wani zai iya kalubalanta ka a wannan da muka ce tsakanin kuɗi da sauran abubuwa da riba take shiga, nan babu wannan sharaɗi na mislan bi mislin yadan biyadin. Idan tsakanin kuɗi da kayan abinci ne, to wannan ba laifi ana iya samun fifiko, kuma ba laifi ana iya samun jinkiri. To wani zai iya kalubalantar ka da hadisin da muka karanta, domin a hadisin manzon Allah yana cewa idza ikhtalafat hazihi al-asnafu fabi'u kaifa shi'tum idza kana yadan biyadin. Annabi ce idan wa'annan asnaf din sun bambanta da juna, to fabi'u kaifa shi'tum, ku sayar yanda kuka ga dama, amma idza kana yadan biyadin, idan ya kasance hannu da hannu. To wannan wani zai iya ce maka ai zai ƙunshi idan an yi musayar kuɗi da kuma alkama, zai shiga cikin wannan hadisin. Idan muka yi aiki da wannan hadisin, annabi ya ce idza kana yadan biyadin, ko kuma kun ce idan za a yi musayar kuɗi da dangin kayan abinci, ko da an samu jinkiri a tsakankani babu laifi. Ko ba haka muka faɗa ba? Haka muka faɗa. Wace inda tsakanin kuɗi ne da kayan abinci, kamar kuɗi da alkama, ana iya samun jinkiri ba laifi, ana kuma iya samun fifiko. To wani sai ya ce ai gashi manzo Allah ya ce idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, wanda kuma zinari da azurfan suna ciki, bayan an jero su su duka shidan, az-zahabu bil-zahabi wal-fiddatu bil-fiddati, sannan aka kawo wat-tamru bi abin nan wat-tamru bit-tamri wash-sha'iru bish-sha'iri, har zuwa ƙarshen abin da aka ambata a hadisin. Sannan sai manzo Allah ya ce to idan wa'annan asnaf din sun bambanta, idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum idza kana yadan biyadin. To kaga hadda zinari da azurfa yana ciki kenan, kenan hadda kuɗi yana ciki. Idan za a yi musayar kuɗi da alkama, to dole a yi yadan biyadin bisa abin da wannan hadisin yake tabbatarwa. Dole a yi yadan biyadin, ko da an samu fifiko, dole a yi yadan biyadin bisa ga wannan hadisin. Sai a ce eh haka ne, wannan shine abin da hadisin yake karantarwa. To amma shi wannan hadisin an samu wani hadisin da yake khassase shi, an samu wani hadisi ne da yake khassase shi. Hadisin yana Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas. Ibn Abbas yake cewa manzon Allah ya zo Madina, sai ya samu suna yin bai'us salaf a cikin abin da ya shafi kayan amfanin gona, shekara ɗaya, shekara biyu. To sai manzon Allah ya ce man aslafa fi tamrin falyuslif fi kailin ma'lum wa wazanin ma'lum ila ajalin ma'lum. Dukkan wanda zai yi bai'us salaf a cikin abin da ya shafi dabino ko abin da ya kama da haka, to yayi wannan cinikin fi kailin ma'lum, a wani awo sananne, wa wazanin ma'lum, ko kuma wazani sananne, ila ajalin ma'lum, zuwa kuma lokaci sananne. Sai aka sa musu wannan ka'idar. Hadisin yana Abu Dawud, awwal kitabul ijara, babu salaf, hadisi mai lamba 3463. To kaga wannan hadisi ya tabbatar mana da cewa ashe ana iya yin bai'u salaf. Mai bai'u salaf shine ka karɓi kuɗi sai daga baya zaka bayar da amfanin gona. Manomi ne zai je wajen mai kuɗi ya karɓi kuɗi, karɓi jika 100, ya je yi noma bisa cinikin in na noma abin da na noma zan baka buhu kaza, su yi yarjejeniya, ba ni jika 100 kowane buhu akan jika goma goma, kenan in na ƙare noma lokacin kaka yi zan baka buhu 10, ka yarda na yarda, sai ya ɗauki kuɗin nan take ya bashi. To wannan ya halatta. Kaga an ba da kuɗi ba tare da an karɓi mai, ba tare da an karɓi kayan amfanin gonar ba. A wannan hadisin ya khassase wancan. Wannan shi ya nuna cewa ashe ana iya wannan cinikin, ka ba da kuɗi daga baya a baka kayan abinci, ko kuma ka karɓi kayan abincin daga baya ka yi mai, ka ba da kuɗi. Ka karɓa bashi sai wata ya mutu ka je ka kai wa mai shago, karɓi buhun shinkafa biyu ko uku, sai wata ya mutu ka je ka kai wa mai shago kuɗinsa. Shi ma wannan ya halatta, babu riba a cikin wannan. Wannan jinkirin da aka samu ba riba ba ne, saboda ciniki ne tsakanin kuɗi da kuma da kayan abinci. Domin ma'anan wannan yuslifu da ya zo a hadisin shi da suna gabatar da kuɗi sai daga baya a ba su kayan abincin.
Haka suke a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma akwai cinikin da suke kira bai'ut taqsid, albai'u bit taqsid. Shi kuma wannan kaya zaka karɓa, sai daga baya ka kai kuɗi. Mutum ma zai iya ce maka in nan take ne zaka biya kuɗin, zaka biya kaza, misali jika 40. In kuma sai nan da wata 3 zaka biya, to jika 50 zaka ba da. In ya yarda ka yarda, ya ce ya zaɓi na biyun, ciniki na biyun, sai nan da lokaci kaza zai kawo jika 50, to cinikin yayi. Kaga ya karɓi kayan kuma daga baya zai kawo kuɗin. To duk wannan ya halatta a cikin irin wannan, babu riba a cikin wannan. Daka asalmu ja'izun bil ijma, wannan bai'u salam ja'iz ne bisa ga ijma'i. Shi ma bai'u taqsid an samu saɓani, amma magana mafi ƙarfi shi ma bai'u taqsid ya halatta. To wannan shine dalili. An samu wannan hadisin yayi taksisin faɗin manzon Allah fabi'u kaifa shi'tum idza kana yadan biyadin. Daka shi wannan sai ya fita daga cikin wancan umuma. Amma bayan wa'annan, abin da ya fita daga cikin wa'annan abubuwa guda shida da hadisi ya ambata, wa'annan abubuwa guda shida da hadisi ya ambata, daga cikin malamai akwai wanda suka ce duk abin da ba wa'annan shidan ba to babu riba a cikinsu. Duk abin da ba wa'annan shidan da hadisi ya ambata ba, to suka ce babu riba a ciki. Da haka su a wajensu su shinkafa, su hatsi, su masara da sauransu, duk a wajensu babu riba, saboda ba su zo a hadisin ba. Hadisin abubuwa shida ya ambata: zinari da azurfa da alkama da sha'ir da dabino da kuma mai gishiri. To duk abin da ba wa'innan ba, kamar mazhabar zahiriya suna da wannan ra'ayin, duk abin da ba wa'innan abubuwa guda shidan ba to riba baya shiga cikinsu. Daga cikin malamai akwai malaman da suka ce a duk wanda ya kasance yana amsa irin ma'anarsu, yana amsa irin ma'anarsu, to sai ya zama shi ma yana da hukuncinsu. Da haka al'auraq an-naqdiyya, kuɗi da muke amfani da su a yau na takarda, ana amfani da su ne yau a badalin me, a marmakon ko a kambacin me, zinari da azurfa da ake amfani da su a da. Da ana amfani da zinari da azurfa, zinarin a mai da shi dinar, azurfan a mai da ita darahim, wancan a mai da shi da nanir, wannan a mai da shi darahim, da su ake cinikayya. Amma yanzu sai kuɗi ɗayan da ake amfani da su na naira, sefa, euro da sauransu suka mai gurbinsu. To tunda sun maye gurbin waɗancan, sun zama iwad nasu, to za su karɓi hukuncinsu su ma za su karɓi hukuncinsu. Wannan kuma shi ne magana mafi ƙarfi. Wannan shi ne magana mafi ƙarfi. Da haka idan za a yi musayar kuɗi da kuɗi na takardu, in dai kuɗin iri ɗaya ne, zan canza maka sefa, kai kuma ka bani sefa, wataƙila zan baka gamammiya jika 10, kai kuma ka bani jika jika, to dole a yi daidai wa daida, sannan a yi hannu da hannu, babu ƙari, sannan kuma babu jinkiri, saboda kuɗin iri ɗaya ne. Amma idan kuɗin sun bambanta, za mu yi canjin naira da sefa, to wannan babu laifi a samu fifiko. In baka 2,000 na sefa ka bani 5,000 na naira, ba matsala a nan misali, ba laifi. Amma dole shi ma sai yadan biyadi, tunda kowanne riba yana shiga, dole sai hannu da hannu. Wannan shine ka'ida. Da haka suna shiga cikin umumu idza ikhtalafat hadhihi al-ajnas fabi'u kayfa shi'tum idza kana yadan biyadi. Tunda an samu saɓani tsakanin naira da sefa, kaga jinsin ya saba, to kuna iya sayarwa yadda kuke so. Wani 2,000 da sefa in baka 10,000 na naira ko 5,000 na naira, duk babu laifi, kaifa shi'tum, amma idza kana yadan biyadin, idan ya zama hannu da hannu. To haka abin da yake tsayawa yake amsa irin hukuncin waɗancan dangin kayan abinci da aka ambata, alkama, dabino, da kuma sha'ir da gishiri, duk abin da yake tsayawa irin matsayinsu, kamar abin da muke da su a yau na masara da shinkafa da sauransu, wadda kaga ba sa daga cikin waɗancan alasnaf as-sitta, amma suna shiga ma'anansu, suna amsa irin ma'anansu, suna da irin illarsu, wanda baka samun bambanci tsakanin shinkafa da alkama, zaka ga kamanninsu ma suna kama da juna, ko tsakanin sha'ir da masara, kowanne daga cikinsu abinci ne, bayan abinci da kuma ana auna shi. Domin wannan shine magana mafi ƙarfi na illar da ta sa riba take shiga ciki. An yi saɓani bisa illar. Lokacin da muka zo tafsirin suratul baqara mun kawo, na kawo saɓanin malaman, yanzu ba sai mun maimaita ba. Amma an yi saɓani wajen meye illa. Wasu sun ce abinci, Wasu suka ce a'a kaza, wasu suka ce aunawa. Amma magana mafi kyau, illar shine saboda kayan abinci ne, sannan kuma ana auna su, ana auna su da kwano, ana auna su da sikeli. Wannan shi yasa riba take shiga. To duk abin da yake da irin wannan illar, abinci ne da ake iya aunawa, to shi ma zai karɓi hukuncin waɗancan da hadisin ya ambata, irin su shinkafa, irin su masara, irin su hatsi, irin su gero, irin su wake da sauransu, duk ana auna su kuma abinci ne. Amma dangin kayan marmari kamar lemun zaƙi, inabi, tuffa da sauransu, kaga wannan riba baya shiga, riba baya shigar su, domin duk da abinci ne amma ba sa amsa hukuncin waɗancan a matsayin abu ne da ake zuwa a auna su da kwano da kaza da kaza kamar irin waɗance riya ba ɗaya suke ba. Da haka su riba baya shiga. Haka irin abin da ake tonowa cikin ƙasa, irin su dankali, irin su abin nan doya, irin su kaza, duk wannan baya daga cikin abubuwa da riba yake shiga. Haka abin da kuma ba abinci ba, kamar su siminti da ake sayarwa da sauransu, wanda kaga shi ma ana auna shi, amma kuma shi ba abinci ba ne, to kaga shi ma riba baya shiga cikin wannan. Kenan yana halatta ka bani kilo 2 na wannan in baka, wato mu yi musayarsa da juna, kilo 2 da kilo 3 misali. Zan iya baka kilo 2 na inabi ja, ka bani kilo 3 na inabi fari misali, ko inabi wannan wanda yake ba ja ba. Ba a yi laifi ba a nan, saboda riba baya shiga cikinsu. Zan iya baka mota ɗaya, ka bani mota biyu, in sayar maka da mota ɗaya amma kai mota biyu za ka bani, shi ba wannan ya halatta. Ko in sayar maka da raƙumi biyu, ka bani raƙumi ɗaya, shi ba wannan ya halatta, don baya cikin asnafu sitta. Ko ka bani ton 1 na ƙarfe, in baka ton 2 na ƙarfe, duk wannan babu laifi. To sai ka kiyasta akan wannan. Idan ka riga ka san wani abubuwa guda shida da abin da yake shiga cikin ma'anarsu, yake karɓar irin illarsu, to duk abin da bai da wannan illar, baya shiga cikin ma'anarsu, to wannan ya halatta kai cinikinsa yadda kake so. A halallahu albai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, ya haramta riba.
Wa harrama riba.
Da a ce mutum zai sayar da riga biyu a bashi riga uku, ya halatta, ko da ba amsa nan take da juna ba. Ka ba da riga biyu in baka uku, sannan kuma sai gobe ma za ka karɓi nawa ko zan karɓi naka, duk babu laifi, domin abubuwa ne da riba baya gudana a ciki. Da haka a taƙaice za ka kasa kasuwanci gida uku. In kana son ka gane sha'anin riba, za ka kasa kasuwanci gida uku: akwai bai'ul muqayyada, akwai bai'ul sarf, akwai bai'ul mutlaq. Bai'ul muqayyada shine ciniki tsakanin kaya da kaya, ba kuɗi, kaya da kaya. To waɗannan kayan da za a yi ciniki, idan suna daga cikin dangin kayan abinci wanda hadisin nan ya ambata da masu karɓar irin hukuncin su kamar da muka yi bayani, to idan za a yi musayar jinsi da jinsi, to dole daidai wa daidai, hannu da hannu, babu ƙari kuma babu jinkiri. Idan kuma suna daga cikinsu amma kuma jinsin ya bambanta, sinfin ya bambanta, za mu yi musaya tsakanin alkama da dabino, to nan babu laifi a samu fifiko, amma dole kuma sai hannu da hannu. To idan kayan kuma ya zama ɗaya yana daga cikin wanda riba tana shiga, ɗaya yana daga cikin wanda riba baya shiga, to wannan ya halatta a yi cinikinsa mutlaqan. Ana iya saidawa hannu da hannu ko kuma sai nan gaba, ana iya saidawa da ƙari ko da ragi ko wani abu irin wannan, wannan ba matsala, don wannan ribawi ne, wannan kuma gairu ribawi ne. To ana iya cinikinsa mutlaqan, ba yanda aka ga dama, ba matsala. Balantana kuma wanda duka biyun ba riba baya shiga, to kaga min babu wala ku yi cinikinsa yanda kuka ga dama bisa yarjejeniya. Akwai bai'us sarf, shine abin da ya shafi cinikin kuɗi da kuɗi, kuɗi da kuɗi. To shi ma haka ne, kuɗi da kuɗin idan jinsin su ɗaya ne, jinsin kuɗin iri ɗaya ne, sefa da sefa, to dole hannu da hannu, daidai wa daida. Idan sinfin kuɗin ya bambanta, misali kamar tsakanin sefa da naira, to wannan babu laifi a samu fifiko. Ka ba ni naira 5,000 in baka naira 2,000 na sefa, a nan sefa 2,000, ba laifi. Amma wannan dole ya zama yadan biyadin, dole ya zama hannu da hannu, babu jinkiri. Wannan shine a cikin abin da ya shafi bai'us sarf. Bai'ul mutlaq shi kuma, shi wannan jaza mutlaqan. Bai'ul mutlaq shine ciniki tsakanin kuɗi da abin da ba kuɗi ba, kuɗi da abin da ba kuɗi ba. Kuɗi sawa'un zinari ko azurfa ne, ko kuma kuɗi na takardu da muke amfani da su a madadin zinari da azurfa.
To duk abin da zaka saya da su kuma menene, sawa'un ribawi ne ko ba ribawi ba, wannan jaza mutlaqan, ya halatta ka saya da fifiko. Watakila ya zama kimar kuɗin tafi abin da ka saya, watakila ya zama kimar abin da ka saya din yafi kuɗin da ka bayar, duk ba laifi. Sannan kuma babu laifi a samu jinkiri, za ka iya karɓar kayan daga baya ka kawo kuɗin, sannan kuma za a iya karɓar kuɗin daga baya kuma a baka kayan. Duk wanda aka yi babu laifi akan wannan. In ka fahimci wannan gaɓoɓin guda uku, to ka fahimci sha'anin riba, baka da iskali. Allah subhanahu wataala ya samu gane. To Allah ya ce la ta'kulur riba adhafan mudha'afa, ay di'fu shay'i shine mislahu, di'fu shay'i shine mislahu, linkin abu shine mislahu, abu a samu wani abu kwatankwacin sa. Kenan ya kace abu ya linku biyu shine a samu wato kwatankwacin sa, shine a ce abin ya linku gida biyu, bi ma'ana an tukarrirahu marrataini, ka maimaita shi linki biyu, to shine ma'ana dhi'f ɗinsa. Ka dirhami bi dirhamaini, kamar dirhami ɗaya da dirhami biyu. Kaga wannan ya zama dhi'f ɗin wannan, saboda wannan ya linka wannan biyu, shine adhafan. Mudha'afa kuwa shine abin nan ƙari ala dhi'f al-awwal, ƙari akan linkin farko, shine mudha'afa. Bayan an linka a karan farko an samu dhi'f, shine adhafan ɗin, jam'i ne na dhi'f, adhafan jam'i ne na dhi'f. To bayan an samu linkin farko, zan baka miliyan 1 amma miliyan 2 zaka kamo nan, ka samu an samu dhi'f, jam'in sa adhaf. To kuma a samu mudha'afa shine a samu ƙari bayan ƙarin farko. Bayan wannan dhi'f na farko da aka samu, idan shekara ta cika sai ce to in ba za ka iya biya ba zan ƙara maka wata shekara kuma kai ma ka ƙara miliyan 1, kenan zai koma miliyan 3 misali. Kamar mun yi dirhami 1 da dirhami 2 bayan shekara ɗaya, da shekara ɗayan ta zo sai a bayar da shi, to tunda ba ka son ka biya ko ba za ka iya biya ba a bana, to zan ƙara maka shekara ɗaya amma za ka mayar da shi dirhami 4. Kaga an sake linkawa kenan, daga 2 ya koma 4. To haka suke yi a lokacin jahiliya. Shi yasa wannan ake kiranta ribal jahiliya. Mutum zai karɓi bashi daga wajen wani, idan lokacin biyan bashin yayi sai ya ce masa imma an tufiya wa imma an turbi wa imma an turbiya, ko dai ka biya ko kuma ka ƙara ruwa. Idan ya biya to bari a matahu, shikenan ya kuɓutar da wuyansa. Idan kuma bai biya ba to shikenan za a ƙara linka masa, sai a ƙara masa akan linki na farko. Sai kasance misali idan lokaci ya yi ya zama kuma abin da zai biya shine 1,000, to lokacin biya ya yi sai a ce to ko ka biya 1,000 ko kuma in ƙara maka shekara ɗaya, shekara mai zuwa amma yanzu 2,000 za ka biya in shekara mai zuwa ta zagayo. To idan shekara mai zuwa ta zagayo bai biya ba, ya ce to ko dai ka biya ko kuma in ƙara maka wata shekara sannan kuma ka ƙara linkawa. To in ya biya a wannan karan ya barantar da zimarsa, in bai biya ba kuma sai ya sake linkawa a karo na uku, ya zama 3,000 zai ba da kenan. Daga 1,000 an ƙara shekara ya zama 2,000, an ƙara shekara ya zama 3,000. Wanda shine adhafun mudha'afa. To ko shakka babu kaga akwai zalunci a cikin wannan, akwai zalunci a cikin wannan. Domin bisa ga ka'ida ta musulunci da samaha na musulunci da sauƙi da sauƙaƙawa irin na addinin musulunci, idan lokacin biyan bashi yayi wanda ake bi bashin baya da halin biya, to wajibi ne a masa jinkiri sai ya samu. Allah ya ce wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara.
Wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara.
Hasbuk, hasbuk. Yace idan ya kasance ma'abuci tsanani ne, wa in kana zu usratin, yana cikin tsananin talauci baya da halin biya, fa naziratun, to a jinkirta masa. Wannan umarni ne, al'amru yaqtadi al-wujub, to wajibi ne a jinkirta masa ila maisara, har zuwa lokacin da zai samu sauƙi. A Bakara aya ta 280. A wani gurin ya ce kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya kallafawa wata rai sai abin da ya bata. Da haka ba za ka kallafa masa abin da Allah bai bashi ba, ba za a kallafa masa wannan ba. Don haka duk wanda ya kasa biyan bashin da ake bin sa tare da cewa kasawa yayi ba ƙin biya yayi ba, ba da laifi, ba da laifi har a wajen Allah, in dai kasawa yayi ba ƙin biya yayi ba. Wanda kuma ya tilasta shi ya ce dole sai ya biya, duk da ya san baya da abin biya, ya san baya da halin biya, ya san ba zai iya biya ba, kuma ya ce dole sai ya biya ko ya je zai kai karansa wajen hukuma a wulaƙanta shi ko a kulle shi, to ya aikata haramun.
Domin Allah ya wajabta mishi ya jinkirta masa sai ya samu. Fa naziratun ila maisara. Wannan shine samaha da sauƙi da sauƙaƙawa na musulunci. Saɓani yadda suke yi da, to zan ƙara maka lokaci kuma in linka maka ruwa. Haka nan babu tausayawa kuma akwai zalunci a ciki. Domin yin hakan ba ƙaramin zalunci ba ne. Domin ba wanda zai yarda da riba a yi ta lillinka masa, a yi ta lillinka masa, sai ɗayan mutane guda biyu. Ko dai wanda yake ƙasashe ne, ya kasa biya, ba zai iya biya ba, shi yasa aka yi ta linka masa, ya zai yi? Kamar da mutanen Indiya suke yi, a yi ta linka musu su karɓi bashi su yi noma su kasa biya, a yi ta linkawa sai bashin ya yi yawa, sai kawai je ya rataye kansa ma ya kashe kansa, saboda musiba ta yi yawa, ana ta bin sa bashi duk shekara sai an linka, tunda su ba musulunci suke aiki da shi ba galibinsu. Kawai sai dai a ga an ce mutum ya rataye kansa saboda bashi ya masa yawa. Ko kuma ya kasance a'a, mutum ne da yake kasuwanci da kuɗin, to yana ganin cewa kuɗin nan idan ya bari har shekara mai zuwa zai iya juya su ya samu sama da abin da zai bayar na ruwa har da ƙari. To kaga wannan shi ma babu tabbas, zai iya juyawar kuma ya zama bai samu abin da yake tsammani ba, kuma wannan zai sa ya jefa kansa cikin matsala. Da haka kowannen su kaga ba daidai ba ne. Shi yasa sai aka hana abin gaba ɗaya, aka hana. In yana da halin biya to ya biya iya abin da aka bashi na bashi. In ma kasuwanci ne aka yi da bashi, lokacin biya yayi to biya bashin da ake binsa. In baya da halin biya, tabbas baya da hali, to a jinkirta masa wajibi ne. In kuma yana da halin biya sai ya ɓoye, ya bayyana a matsayin shi talaka ne, da haka baya da abin da zai biya, amma yana da abin da zai biya din amma ya ɓoye, to shi kuma nan ya yi zalunci shi. Da annabi ya ce matlul ghaniyyi zulmun, jinkirin biyan bashin mawadaci zalunci ne. Duk wanda ake bin sa bashi kuma lokacin biyan bashin yayi kuma sai ya jinkirta ko kwana ɗaya ne bai biya ba, to yayi zalunci, ya zalunci mai bashin. Ya kamata in ya zo ya bashi ya riƙe shi gafara, ya yafe masa wannan jinkirin don ya zalunce shi. Amma in baya da hali, to idan aka tilasta shi ko an tilasta shi ya zai yi? Sai dai ka je ka kai karan shi wajen hukuma a masa wulakanci ko a kama shi a kulle. In bayan nan mai za ka yi masa? Ko ka takura shi ka hana shi sallah a masallaci, haka nan ma zalunci ne. Kullum kuna wasan ɓuya, ya zagaya nan ka zagaya ta can, tunda ba ya da shi. To kaga nan ma ka zalunce shi, ka takura mishi, ka hana shi natsuwa da kwanciyar hankali. To shi ma duka wannan ko ɗaya a cikin su ba daidai, kowanne a cikin su ba daidai ba ne. Shi yasa Allah ya ce adhafan mudha'afa. Lafazin adhafan mudha'afa yana da qira'a guda biyu. Akwai kalmar mudha'afa din, akwai mudha'afa tare da tashdidul aini din, ce adhafan mudha'afa, duka ma'anan su ɗaya da na farkon da na biyu. Faɗin Allah da ya ce adhafan mudha'afa, wannan bai da mafhumi, bai da mafhumi, domin ya zo ne a wafqin al'ada da kuma abin da yake faruwa a galibi. Bisa ga al'ada da abin da yake faruwa a galibi, suna yin riban ne linkin ba linkin a lokacin jahiliya, shi yasa aka ambaci wannan ƙaidin, amma bai da mafhumi. Bisa ga ka'ida, duk abin da ya zo akan wafqin al'ada da abin da yake faruwa a galibi, to sai zama la mafhuma lahu, baya da mafhumi. Wannan ka'ida ce usuliyya, tana daga cikin ka'idodin usulul fiqh. Anna al-qaid idza kana min ajali annahu al-amru al-ghalib fa innahu la mafhuma lahu. Qaidi idan ya zo kuma ya kasance ma'anansa, wato ya kasance an kawo shi min ajali annahu al-amru al-ghalib, saboda al'amari ne da yake faruwa a galibi, to baya da mafhumi, baya da mafhumi a cikin ayar, a wannan kaidin. A Qur'ani akwai misalai irin wannan da yawa. Wadin Allah ta'ala wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Domin nan abin da ya muka ce qaidin bai da mafhumi, cewar da aka yi adhafan mudha'afa, kenan idan ba adhafan mudha'afa ba ne ya halatta a cire ba? Kaga bai halatta ba kenan. Adhafan sai in abin ya linku, ka ce in na baka jika 100 bashi, zaka kawo min jika 200. Kun gane? Za ka kawo min jika 200, shine adhafan. Kun gane? Dhi'f kenan, dhi'fin abin da na baka. In shekara ta zo baka biya ba, in ƙara linka maka, shine mudha'afa din. To kenan wannan kaidin idan muka ɗauke shi ya zama yana da mafhumi, zai zama kenan idan na baka jika 100 na ce ka kawo min jika 120, kenan wannan ba haramu ba ne. Haka za a bashi ma'ana, tunda bai zama adhafan ba. Kun fahimta? Bai zama dhi'if ba. Shi yasa qaidin baya da mafhumi.
Ko da dala 1 ka ƙara akan abin da ka ba mutum, to wannan dala ɗayan riba ne. Wannan shine ka'ida, wannan dala ɗayan riba ne. Adhafa mudha'afa bai da mafhumi. An faɗe shi ne domin haka suke yi bisa ga al'ada galibi. Ayat da na karanta a suratul nisa irin wannan ne. Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, agololinku waɗanda suke cikin gidajenku, wato wanda kuka samu daga matanku waɗanda kuka shiga da su, ma'ana kuka yi duhuli da su. Idan mutum ya auri mace, kafin ya yi duhuli da ita zai iya rabuwa da ita ya auri yarta wadda ba shi ya haife ta ba. Amma idan an riga an yi duhuli, to shikenan yarta ta haramta gare shi, agoliyarsa kenan, yar matarsa ta haramta gare shi. Amma sai Allah ya sa qaidi allati fi hujurikum, agololinku wanda suke cikin ɗakunanku, domin galibi haka yake faruwa. Idan aka rabu da mace, wani ya aure ta, sai ta zo gidansa da jaririya, kun gane? Sai ta zo gidansa da agoliya, nan za ta ɗan girma tare da uwarta, sai ta yi wayo sannan ta koma gidan mahaifinta. Wannan galibi haka abin yake faruwa. To shi yasa aka ce allati fi hujurikum, domin idan aka ce wannan kaidin yana da mafhumi, kenan idan ta baro agoliyar gidan ubanta, kenan kana iya bin ta ka auro ta bayan ka rabu da uwarta, kenan kana iya bin ta ka auro ta. Alhali ko ba haka ba ne, ko a gidan mahaifinta agoliyar ta rayu, bata zo gidanka ba, ba taɓa shigowa gidanka ba, to haramun ne ka aure ta, matuƙar ka aure mahaifiyarta ka zauna da ita. Kenan wannan qaidun ne ala wafqil al'ada wal ghalib. Shi yasa rabiba tana haramta ga mutum ko da bata zauna a gidansa ba. Haka faɗin Allah ta'ala, wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassuna, kada ku tilastawa bayanku yin zina idan sun yi nufin katangance kansu. To ba za ka ce in ba su yi nufin katangance kansu ba ko kaza ko kaza, ba za a tilasta su ba ko wani abu irin wannan. Wannan duka ƙaidi ne da baya da mafhumi. Kada ka cilasta baiwarka ta yi zina, wannan baya halasta cilasta ta ta yi zina. Ba za ka ce ai kenan in tana son wanda ya zo zinan da ita, in tana son shi ba cilasta ta ne ba, kenan tana iya yi. Za a ɗauka a wannan mafhumin? A ba za a ce ba. Kenan wannan baya nuna ko da abin nan, ko da ba ta so, idan tana so ba laifi, sai in ba ta so ne an cilasta ta da ƙarfi zai zamo laifi. Kowanne akai, ko da tana so ta je ta aikata da izininka, an yi laifi, an hana wannan. Ba sai wadda aka tilasta ba, ba sai wadda aka tilasta da ƙarfi ba. To duk irin waɗannan abin nan ne, ƙaidi ne wanda baya da mafhumi. Akwai ire-iren su da yawa a cikin Alkur'ani. To duk abin da ya kasance irin haka ne, to baya da mafhumi. Shi yasa a hadisin da muka karanta ɗazu, manzo Allah ya ce man zada aw istazada faqad arba, duk wanda ya ƙara ko ya nemi a ƙara masa to yayi riba, ko dala ɗaya ce. Kaga nan ba a ce sai an linka ba. A hadisin ma kawai manzo Allah ya ce duk wanda ya ƙara, man zada, duk wanda ya ƙara, aw istazada, ko ya nemi a ƙara masa, ko da dala ɗaya ne, faqad arba, to yayi riba. Tare da cewa bai ci ba a ta'afan mudha'afa, amma aka ce faqad arba. Bilal lokacin da ya so dabino mai kyau ya kawo manzon Allah, manzon Allah ya kalli dabino, ya ga dabino da kyau, ya ce Bilal, ina ka samu wannan dabino? Ya ce ai ya ma'aikin Allah, yana da wani dabino ne mara kyau, sai na je na sayar da shi sa'i 2, aka bani sa'i 1 na mai kyau ɗin nan. Sai manzon Allah ya ce awwa, ya ce la taf'al, ya ce ka daina, ainur riba, ya ce wannan shine ai asalin ribar, ce la taf'al, ka daina yin wannan, ka sai da dabinon ka da kuɗi sannan ka yi amfani da kuɗin ka sayo wancan, amma kada ka yi musanyar dabino sa'i 2 da sa'i 1, duk da wannan mai mara kyau ne, wannan mai kyau ne, amma annabi ya ce ainun riba, wannan shine asalin riba. Kaga sabanin waɗanda suke cewa wannan kaidin yana da mafhumi, akwai masu ganin in dai riba bata zama linkin ba linkin ba kenan ba riba bace a wajensu, ko kuma idan ribar babu zalunci a ciki, ya zama kamar riba ce wadda ma tana kawo ci gaban tattalin arziki a ƙasa da kaza da kaza da kaza, wannan ba ta da laifi, kamar yadda wasu malamai a Misra da sauran ƙasashe suke ba da fatawa akan cewa riba in dai irin wannan ce wadda mutum zai je kuɗinsa banki ya ajiye, ana samun yantere, yana karɓar wannan kuɗin yana kaza, ya je ya kwanta bloke, ana samun riba, ana ci, wannan ai kaga ba a zalunce shi ba, ai shi babu zalunci, ai ba a takura masa ba, wannan ai shi ma yake samun riba. To duk irin waɗannan dangin riba ɗin kowannen sa haramun ne. Babu wata riba irin wannan da zaka cire Ka ce ai akwai mafhumi kaza, ai an haramta ta ne dan saboda ana zaluntar talakawa, yanzu ai kuma a cikin wannan riba ta banki talakawan ai su ma suke cin riba, da haka bai kamata a haramta ta ba, ko kuma ai ba a yi ta linkin ba linkin ba, shi kuma Allah ya ce adhafan mudha'afa. Duk wannan maganganun babu su. Abinda magabata suka tafi a kai shine kowane irin abin da yake akwai riba a ciki, ko da wani siga, ko da da niyya kai ka ba da, mai karɓa da mai bayarwa, manzo Allah ya ce sawa'un, ba su da bambanci. Ko da da cikin so ka bayar ko cikin so ka karɓa, ko abin a ciki akwai takura ko rashin takura, matuƙar an yi yadda muka faɗa ɗin nan, ya zama ya shiga ɗaya daga cikin nau'ukan riba, ko ta ƙari ko ta jinkiri, to wannan ya zama haramu, ya zama haramu musulmi su yi amfani da wannan. Shi yasa a gaba Allah ya ce wattaqullah, dan a nuna maka girman abin da girman sha'anin abin, kuma gashi lokaci yayi. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi wattaqullah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.